Bismillahir Rahmanir Rahim. Zaɓin Wazambi, mallakar Hauwa MU, kashi na 32. Tunda suka ɗauko hanya, Farida take ta faman kiran layinta, amma abin mamaki shine an ƙi ɗaukar wayan. Da ƙyar ta haƙura, amma ba da ranta ya yi mata daɗi ba. Haka har suka ƙarasa gurin dinner. Tunda suka bayyana a filin wajen take zuba ido ta ga ta inda za ta ɓullo, amma shiru kake ji. A haka har suka zauna a mazauninsu tana ɗan sakin fuska. Sai da gefen su wayan, saboda dama seat ɗin mutum huɗu suka tanada. Sun kai aƙalla awa guda da zuwa sannan suka hango shigowar ogannin suna tafe. Nan take kallo ya koma sama, wai shaho ya ɗauko giwa. Fans, kar ku so ku ga yadda shigowar waɗannan ma'aurata ta haska wajen. Jama'ar gurin duk kowa ya koma su yake kallo. Suna tafi hannunsu a saƙe da na juna, suna ta zuba murmushi. Yau ɗin ma dai shigar su iri ɗaya ce dukkansu. Abin da ya sake ba wa al'ummar wajen mamaki kenan, har wasu da ba za su iya shiru ba suka magantu. Tunda suka shigo MC ya fara koɗa su da ziga su, tamkar su ne ake wa auren ba su Ajmal ba. Ai ko da ganin su tuni Fadila ta ware tamkar ba ita ba. Ita ce ta gama cin uban kuka ba kafin zuwansu. Haka aka ci gaba da buduri, inda Oga Akmal ya saki bakin aljihu ya yi ta'adin naira. Haka ko ita ma Unaisa ba a bar ta a baya ba. Ta zage ta zazzaga wa amarya da ango albarkar jakarta. Ba su suka watse a gurin dinner ba sai to 11. Shi ma don kawai sun nuna sun gaji ne shi ya sanya, amma don ta wasu a cikin mahalarta taron ba su a kwana ana yi ba. Akmal kam ko da ya ga 11 yayi, tuni ya ja ɗan uwansa da matarsa da kuma Fadila suka fice a gurin, ya sa su a mota suka ɓace. Ba shi ya tsaya ba sai da ya dangana da gidan da za su zauna wanda yake kusa da na juna. Yana yin parking suka fito gaba ɗaya suka rankaya zuwa cikin gida. Fadila kam sai ɗari-ɗari take yi tunda ta ga sun nufo cikin gidan. A bakin ƙofar shiga falo suka tsaya lokacin da Akmal ya miƙa masa ledojin hannunsa, sannan suka yi musabaha yana cewa da Akmal, "To ɗan uwana, fatan alkhairi gare ku baki ɗaya. Allah ya bada zaman lafiya ya kore dukkan fitina. Mun bar ku lafiya." Yana faɗin haka ya kama hannun Unaisa suka juya daga nan. Fadila kam ko da ta ga sun juya za su tafi, tuni tashin hankali ya zarce ta, ta kasa motsawa a gurin. Sai da ƙyar bayan su Akmal ɗin sun shige ta wata ƙaramar ƙofa da ke nan ta cikin gidan, Ajmal ya yi ƙoƙarin janye ta suka shige ciki. Yadda ya ga duk ta firgice sai abin ya so ba shi dariya. Ya tabbata dai a wannan lokacin shine take jin tsoro ba wani abu ba. Can ƙasa ransa ya ce, "Yarinya kenan, duk ki tsoron ki ki gama. Wannan ranar tawa ce, ba zan taɓa iya sakaci da ita ba." Yadda yake lallaɓa ta sai tsoronta ya ɗan ragu. A tunaninta babu abin da zai mata saboda yadda ya nuna mata babu ruwansa. Kamar gaske kuwa ta ɗan sake kaɗan, amma duk da haka tana cikin firgicin abin da zai iya biyowa. Bayan sun gabatar da sallah sun ci abinci na daga guzurin da Akmal ya yi musu a lokacin, sun ɗan jima yana janta da hira kafin suka nufi gado. Tun daga yanayin kwanciya da suka yi ta sake tsorata don ta ƙara tabbatarwa da kanta lallai ne Ajmal ba zai ɗaga mata ƙafa ba. Haka ta yi ta kukan zuci abinta tana roƙon Allah yadda yake aikata mata 'yan saƙo a hankali cikin nutsuwa da hikima, ta yadda ya san ba za ta ƙi amsa ba yasa ta yi lub. Sai dai ko da al'amura suka yi nisa tuni ya ƙarasa birkice mata, ya koma aika mata su a zafafe. Daga nan kuma mai afkuwa ta afku a tsakaninsu. Tunda suka shiga gidan ta gan shi da duhu ta ƙara ƙanƙame shi. Jin yadda ta riƙe shi ya sa shi ɗan kallonta ba tare da ya yi magana ba, ya ciro wayarsa yana haska masa hanya. A haka har suka iso falo. Suna shiga cikin falon da gangan kawai sai ya danne wajen fitilar ya ci gaba da janta har suka ƙarasa cikin bedroom ɗinsa da ita a haka. Duhun da ya mamaye ɗakin ya sa ta daɗa riƙe shi. Cikin muryar tsoro take faɗin, "Yaya, please ka kunna mana hasken, ba na son duhun nan." "Okay, jira ni a nan." "To bari na kunna." Sakin ta ya ɗan yi kaɗan sannan ya matsa daga kusa da ita. Maimakon a ce ya kuma ya kunna ɗin kamar yadda ya ce, sai kawai Unaisa ta ji alamun an buɗe ƙofa an fita. Ai ko da jin haka tuni ta ƙwalla ƙara tana kiransa. Hasken da ya gauraye ɗakin da ihun da ta fasa ya sa shi kashewa da kwashewa da dariya yana faɗin, "Matsoraciya kawai. Ina kusan ma sai kin yi ihu, ina kuma gabana nan." Haɗe fuska ta tana hararsa, a fusace ta juya za ta bar wajen. Idanunta ne suka sauka kan royal bed ɗinsu da ya sha gyara da adon jajayen furanni wanda aka zana heart daga tsakiyarsu da furannin. Sakin baki ta tana ƙarewa gurin kallo, sai yanzu da ta sake nutsuwa ne ta iya gano adon da aka yi wa ɗakin na farar kala da ratsin ja. Sosai abin ya burge ta game da bata nishaɗi. Dariya take ta faman saki tana ƙara bin ko ina da kallo. Kallon sha'awa gami da burgewa. Ji ta yi an rungume ta ta baya. A hankali suka yi ajiyar zuciya tare sannan ya janyo ta.
Suka kalli juna. "Baby, mu je mu yi wanka tukunna ki ga wani abu." Kai ta girgiza masa, har lokacin ta kasa magana. Tare suka shiga wanka, ya wanke ta, ta wanke shi tas. Sannan suka fito maƙale da juna. Bai wani barta ta tsaya shafe-shafe ba, ya ja ta suka nufi saman bed. A gefe ya zaunar da ita sannan ya ce, "Ina zuwa, baby." Sake barin gurin ya nufi closet ɗinsu ta nan ɗakin. Bata ga me ya ɗauko ba, kawai dai ta ga yana ɓoye hannunsa a baya yana mata murmushi. Har ya dawo gabanta ya tsugunna a kusa da ita. "Close your eyes." Shine abin da ya fito daga bakinsa. Rufewar ta yi tana sakin murmushi. A hankali ya ɗago hannunsa, sai da ya sumbaci hannun kafin ya zura mata zoben a yatsarta na kusa da ƙarami. Sannan ya umarce ta da ta buɗe. Tana dariya ta buɗe idanunta ta sauke su akan hannunta da ke cikin nasa har lokacin. Zobe ne da ya daidai ya zauna a yatsa. Bai mata kaɗan ba, haka bai mata yawa ba, bare a ce za a sa zare. Bakinta a buɗe tana ta zuba murmushi, ta shiga jujjuya hannun tana faɗin, "Na gode sosai yayana, Allah ya." Saurin toshe mata baki ya da nasa, don ya san hali yanzun nan sai ta sa shi a gaba tana ta faman zuba godiyar da kafin ta daina sai ta ɗauki tsawon lokaci. Sai da suka gama jagwalgwala juna a haka sannan ya kai bakinsa daidai kunnenta cikin raɗa da faɗin, "Get ready baby, yau rana ce mai ɗimbin tarihi a gurinmu da ya kamata a ce mun tafiyar da ita tamkar daren farko. Da ba na fatan wani abu ya lalata min ita. Saboda burina ne da na so ya kasance tun tsawon lokaci a ce mun yi aure tare, sai dai Allah bai nufa ba, amma zan yi amfani da wannan damar na taya shi farin ciki." A yanayin da yake mata magana, kalmomin suna season ta san ya gama zuwa maƙura, don haka ba tare da ta yi magana ba, ita ma ta sake gyarawa yadda ta san komai zai zo masu cikin sauƙi ba tare da sun wahalar da juna ba. Sai raya daren cike da so da ƙauna game da kulawa wacce baki ba zai iya furtawa ba. Cikin tsananin so da ƙauna, bacci mai cike da nutsuwa ya ɗauke su. Tun da sanyin safiya na leƙa ɗakin Ajmal don ganin wainar da ake toyawa. Nan ko na iske shi fuskar nan tasa ɗauke da annuri. Yana ta faman lallaɓa ta akan ta fito daga cikin duvet ɗin da take rufe duka jikinta da shi. Ganin ba ta da niyya ya sa shi hayewa saman bed ɗin ya yaye ta. Saurin ƙudundune jikinta ta yi tana faɗin, "Don Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni ni dai." "Zan ƙyale ki, amma sai kin tabbata da kin tashi mun je kin yi wanka." "To ai dai zan yi na ce maka, amma ni ka ƙyale ni na yi abuna da kaina." "Shikenan to, na ƙyale ki, taso mu je na raka ki." "A'a, gaskiya ni dai na yafe." "Ai kuwa baki isa ba yarinya, sai dai cikin biyu ki zaɓa ɗaya. Ko dai mu je na yi miki wanka ko kuma ki bari na raka ki." Kamar za ta yi kuka haka muryar ta yake fita. "Saboda Allah wannan ma ai wayo ne kake son yi min. Shi ya sanya ka ce haka. Tashi mu je na raka ki, to na zaɓar miki ma da kaina." A hankali ta miƙe tana niyyar sauka daga saman bed ɗin. Da ƙyar ta iya miƙewa tsaye, tana yi tana matse ido. Fuskantar abin da take yi ya sa shi saurin sunkuyawa ya ɗaga ta sama. Ba shi ya dire ta ba sai a cikin toilet ɗin. Tana gefen sai ya haɗa mata ruwan wankan sannan ya janyo ta. Ya juya kalle ta ya sakar mata murmushi. Sannan ya nufo ta. Da zuwan sai ya tsaya a gabanta yana ƙoƙarin ɗaga 'yar rigar da take jikinta da niyyar cire mata. Ƙara ta fasa masa tana saurin miƙewa. "Don Allah ka ƙyale ni, zan yi da kaina fa na ce." Dariya ya saki ganin duk tana neman firgita kanta. "Ke ba fa wani abu zan miki ba, kawai taimaka miki zan yi ki wankan." "A'a, bana so ni dai, kawai ka fita." Riƙe ta yayi saurin yi yana dariya da faɗin, "Allah ko ki natsu ko kuma ki janyo wa kanki. Na faɗa miki ba abin da zan miki fa." Shiru tai tana sauke kanta ƙasa tana tuna baki. Lips ɗinta ya fasa ya shafa da hannunsa sannan ya fice yana faɗin.
Saura ki ki gasa jikinki, dama idan kika fito na ga kina wannan tafiyar zan mai da ke ne na sake miki. Hararsa ta ta baya tana murguɗa masa baki. "Ki gama hararar tawa ki fito, zan kama ki ne yarinya." Sauran kallonsa ta ga ya juya mata baya yana tafiya. Tambayar kanta ta ya aka ya san abin da ta yi masa. Haka dai ta lallaba ta gasa jikinta don yadda ta ji yayi furucin kaɗan da aikinsa kenan ya aikata abin da ya faɗa. Ko da ta fito bata tarar da shi a ɗakin ba. Hakan sai ya bata damar zama ta shirya kanta. Haka zaman su ya ci gaba da kasancewa cikin soyayya da bawa juna kulawa ta musamman a kowane gefe. Haka nuna soyayyarsu ga juna a ko'ina ba sa jin kunyar bayyana ta. Kwanaki sun gangara a rayuwar waɗannan ma'aurata.
Inda a zamantakewar su shakuwa mai ƙarfi ta sake yawaita. A ɓangaren su Unaisa kuwa, tuni cikinta ya ƙara girma da bayyana, inda har ya kai a kowane irin lokaci za a iya cewa ta haihu. Fitowarta daga wanka kenan ɗaure da tawul tana goge jikinta ya shigo bedroom ɗin. Direct inda take ya nufa, da zuwan sai ya riƙo ta ta baya yana kissing ɗin wuyanta. Ɗan murmushi ta yi haɗe da cije lower lips nata. A hankali ta yi turning face ɗinta tana ɓata rai daga murmushin da take masa da farko. A hankali ta kai hannunta daidai setin mararta tana massaging gurin haɗe da lumshe ido. Jin ta yi shiru bata ce komai ba, yayi saurin sakin ta yana zagayowa ta gabanta. "Baby, lafiya kike?" Kai ta girgiza masa tana shirin yin magana. Kafin ta furta wani abu, tuni ta sake dafe mararta da baya tana faɗin, "Wash Allah, yaya bayana." A birkice ya kalle tana riƙo ta ya shiga murza mata wurin. Sake sakin jiki ta yi tana faɗin mararta. Aikin ta sa shi ya ruɗe cikin sauri. Ya miƙe ya yi hanyar kula da niyyar ɗauko kayan da ta haɗa na haihuwa ko don saboda irin wannan lokacin. Nan ya buɗe ya ciro mata kayan da yake ganin za su dace da zuwa hospital. Duk yana jin komai cikin sauri yana juyowa kuwa hannunsa ɗauke da kaya, me zai gani? Zaune hangota ta harɗe ƙafa ɗaya kan ɗaya tana doka masa murmushi. Mamaki ne ya kama shi ganin ba haka ya bar ta ba. Sakin kayan hannunsa ya a ƙasa yana sake kallon ta. Cikin nutsuwa ita kuwa Unaisa ta miƙe tana nufo shi tana ‘yar dariya a ciki. Har lokacin mamakin da yake bai sake shi ba. Tana zuwa gurinsa ta sakala hannunta ta wuyansa tana dariya. "Hu, Salma, me kake tunani ne haka?" Kasa magana ya sai binta da kallo da yake yi. "Kana kallo na ka ƙi cewa komai fa." Ta yi magana cike da ‘yar shagwaɓa abinta. Ajiyar zuciya ya kafin ya girgiza kai yana cewa, "Kin san kuwa da kika sa ni na ji? Allah har cikin raina sai da na ji babu daɗi. Duk tunanina da zato na haihuwar ce da gaske. Me yasa zaki min haka ne?" Yadda yake magana fuskarsa babu alamun wasa, ya gwada mata lalle har cikin ransa bai ji daɗi ba. Bata fuska ta ita ma tana ƙiƙƙifta ido. "Ka yi haƙuri to ka ji? Allah ban sake yi maka haka. Ban san kuma abin bare maka daɗi ba. Please ka ji?" Ba tare da ya ce komai ba, ya zare hannunta daga wuyansa, sannan ya juya ya nufi resting chair, ya kwanta yana rufe idonsa, haɗe da dafe kansa da hannu ɗaya. Ganin bai ce da ita komai ba, ya sa ta biyo shi har gurin, ta durƙusa a kan knees ɗinta. "Please yayana, don Allah ka ce ka haƙura, ko zan ji daɗi, please." Yana jin ta yi mata banza, bai ko ɗago ba, bare ya kalle ta, ya san da shi take. Hakan da ya sake yi tuni ya nemi tayar mata da hankali. A hankali ta miƙe da ƙyar tana jan ƙafarta ta fice. Har ta fita a ɗakin bai sani ba, don haka ko da ta fita ɗaki ta shige ta kulle kanta a ciki. Take hawaye suka shiga saukowa a kan fuskarta. Haka nan take jin nadamar wasan da ta yi mashi, wanda yanzu ga abin da ya janyo mata. Ita kaɗai a ɗakin ta tankwashe ƙafa ta shiga rera kukanta da babu mai kallonta bare ya ce ta daina. Can kuwa ko da ta baro shi bai san ta fita ba, sai dai jin shirin yayi yawa ya sa shi buɗe ido. A hankali ya shiga ƙarewa ɗakin kallo, amma babu ko da alamun ma tana nan. Miƙewa ya saurin yi ya nufi ƙofar toilet yana kiranta. Jin shiru ya sake sa shi hanzarin buɗewa yana duba ta. Sai dai nan ɗin ma ko alamunta bai gani a ciki ba. Fita ya nufi falo, nan ma ba ta nan. Kawai sai ya nufi surrounding ɗin gidan. Abin mamakin da ɗaure kan shine duk inda ya san za ta iya zuwa ya duba babu ita a wurin. Har ya yi niyyar fita ya fasa, ya nufi ƙofar da za ta sada shi ta cikin gidan Ajmal. Sai da ya knocking ƙofar falo sannan ya koma gefe yana furzar da zafar iska. Cikin sa'a Ajmal ne ya fito don dubawa. Yana ganin sa ya ɗan yi murmushi yana ba shi hanya alamun ya wuce. Kai ya girgiza masa yana murmushin yaƙe da tambayarsa. "Unaisa ta shigo nan ne?" Kai Ajmal ya girgiza masa alamun a'a. Juyawa kawai yayi ba tare da yayi magana ba. Ya koma cikin gidan da tunanin inda ta tafi a wannan lokacin. Ina za ta je ne a wannan halin da take ciki? Ya yi furucin a fili, zuciyarsa cike da nazarin inda za ta iya zuwa. Gida ne ya faɗo masa a rai, da sauri ya shiga cikin falo da niyyar komawa ya ɗauko car keys ɗinsa. Daidai corridor yana niyyar shigewa bedroom ɗin, ya jiyo kamar sautin kukanta a ɗakinta. Ai bai san lokacin da ya reverse ba, ya kama handle ɗin ƙofar yana kiranta. Shiru ta bata amsa masa ba. Ta kuma ci gaba da kuka abinta. A daidai nan shi kuma ya buɗe ɗakin. A ƙasa ya hango ta ta haɗa uban gumi tana dafe da mararta da bayanta da ke mata tsananin ciwo da azaba. Sauran nufarta ya ɗago ta lokacin har ta gama galabaita. A birkice yake tambayar ta abin da ke damunta, don yanzu kam ya tabbata ciwon nata ba na ƙarya ba ne ba, tun daga ta har da kuka tana kiran sunan Ummi da Mama. Sauran kinkimar ta ya fice waje da ita a hannunsa. A bakin umarta ya dakata yana dire ta.
Cikin gaggawa ya buɗe motar ya sa ta, sannan ya koma ciki da ɗan hanzarinsa. Bedroom ɗinsa ya shige ya ɗauko kayan da ya bari nan inda ya zubar. Sannan ya ɗauko makullin motar da sauri ya fita har yana haɗawa da ɗan gudu. Da zuwansa ko ya fanni motar tun kafin ya ƙarasa bakin gate yake ta faman hon. Baba kuwa ko da ya ji hon ɗin ya yi yawa ya sa
Yana tsaka da bacci, ai bai san lokacin da ya fito ya buɗe masa gate ɗin ba. Kafin ya fice ya ce da baba ya shaida wa Ajmal sun tafi asibiti, Unaisa ba lafiya. Daga haka bai ƙara komai ba, ya fice a guje. Ba shi ya dakata ba sai da ya tsinci kansa a cikin asibitin Nasarawa. Sannan ya fito ya sake kinkimarta ya nufi ɓangaren mata da ita. Tun kafin ya ƙarasa tuni wasu nurses da suka fito za su je A&E da suka ga halin da ake ciki suka yi saurin komawa da niyyar ɗauko gado. Shi kan ko kafin su ƙaraso ma tuni har ya shige labor room ɗin da ita. A hannunsa ya kwanta. A lokacin banda nishin wahala babu abin da Unaisa take yi. Kanta ya shiga shafawa yana jera mata sannu, amma ina ba ma ta san yana yi ba, bare ta samu bakin amsawa. Ɗaya daga cikin nurses ɗin ne ta kalle shi tana cewa, "Yallaɓai, ka yi haƙuri ka ɗan jira mu a waje." "Akan wani dalili zan fita na bar matata a haka?" "Yallaɓai, haƙuri za ka yi, amma ba a barin maza su shigo ne." "Babu inda za na bar ta a haka. Idan za ku duba ta, ku duba ta, idan kuma ba za ku yi ba, ku bani ita mu tafi inda za a kula min da ita." Lallaɓawar duniyar sun yi wa Akmal amma kan ya fita, amma ya jira a waje, amma ya kafe shi lallai babu inda zai je. Idan kuwa har sun ga ya fita to fa su tabbata tare za su fita da Unaisar. Kan dole ba don sun so ba suka ƙyale shi. Haka suka shiga aikinsu don har rantsewa ya akan ba inda zai fita. Can kuwa a gida, ko da baba ya leƙa gidansu Ajmal ya sanar da su saƙon Akmal, nan ya koma da sauri yana sanar ma da Fadila. A take ta tashi hankalinta sai da suka shirya suka fice zuwa asibitin. Ko kafin su ƙarasa ta na har ya yi wa Ummi waya ya sanar mata. Nan ta shaida masa ita ma ga ta nan zuwa. Sannan suka nufi bakin labor room ɗin. Neman duniya ya yi wa Akmal amma ko ƙyallinsa bai gani ba, bare kuma shi ɗin. Wayoyinsa kuwa ko da ya kira duk layin da ya kira zai shiga, amma har ya gama ringing ba za a ɗauka ba. Haka nan ya haƙura ya zuba wa sarautar Allah ido. Kusan kimanin awa 1.5 da zuwansu asibitin Unaisa ta haihu. Ta samu baby girl. Faɗar irin murnar da Akmal ya yi ko farin cikin da yake ciki a wannan lokacin ɓata baki ne. Aka gyara su aka fito da su zuwa ɗakin hutu. Sai a lokacin da aka fito da ita daga ɗakin ne sannan su Fadila suka hango Akmal da ake aikin tura gadon da take kai da shi yana sakar mata murmushi. A baya suka biyo su aka yi rakiyar da su. Su kuma nurses ɗin suka fito suka ba su guri. Nan gogon ya dafe gefen gadon ya zauna yana kallonta haɗe da sake sakar mata murmushi da jera mata sannu. Nan ya ɗauki bebin yana ƙare mata kallo. Ita kuwa Unaisa ganin ya ƙura wa bebin kallo ya sa ta ɗan rausayar da kanta gefe tana kallonsa, duk dai ta ga canjin fuska yanzu ba kamar wanda ta masa laifin ba. A hankali ta furta, "Yayana, faɗi duk abin da kike son cewa, ina jin ki." "Don Allah ka yi haƙuri, ka yafe min abin da na yi maka, kaji?" Sai da ya ɗago ya kalle ta sannan ya yi mata murmushi yana faɗin, "Na yi baby, ke ma ba na son wannan ya dame ki, kin ji ko?" Kai ta ɗaga masa tana jin ɗan murmushi da faɗin, "Na gode yayana, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya." "Amin baby, Allah ya sa mu gama da dai lafiya, ba dai ba ni kaɗai ba har da ke. Allah kuma ya yi miki albarka."
Da amin ta amsa sannan ta koma ta ɗan kwanta tana limshe idonta. Daidai nan su Ajmal suka haɗa baki shi da Fadila suna cewa, "Allah ya biya love, Allah ya biya love bird, wato ku soyayyar ma har a labor room da ɗakin asibiti yin ta kuke ko?" Sauran buɗe ido ta tana kallon su, baki ta murguɗa masu tana faɗin, "To ku ina ruwanku ne da mu?" Zaro ido Ajmal yayi yana rufe bakinsa da hannu ɗaya. "Ke wai bakinki ba zai mutu ba ne? An ce idan aka yi wa irin ku aure suna da denawa, amma ke kam lokacin baki daina ba. Sannan an ce idan mace ta haihu tana daɗa yin hankali ta koma shiru-shiru, amma ke sai na gama kamar wannan haihuwar taki ya ƙara miki tsiwa. Wai me yake damun ki ne haka?" "Ban sani ba. Sai ka bari idan matarka ta zo haihuwa ka ji ko me yake damuna." Dariya tuntsire mata da shi yana nuna ta da hannu. "Allah sarki yarinya, sannu, gaskiya kin sha wuya fa, amma bayan kin gama kiran su Ummi ko?" Sauran kallon Akmal ta yi tana ɓata fuska, ganin irin kallon tuhumar da take masa ya sa shi saurin girgiza kai alamun babu ruwansa. Kallon Ajmal ta yi tana cewa, "Waye ya ce maka ni na kira su Ummi?" "Oho, sai ki tambayi kanki." Daidai nan Ummi ta shigo da sallamar ta tana yar dariya. Da zuwa ta daɗa hango yar a hannun Akmal.
Ajmal ta ɗan leƙa fuskar bebin, ko da ta ga mace ce sai ta yi murmushi tana faɗin, "A alhamdulillahi, ashe ƙawa na samu, masha Allah." Juyawa ta kan Unaisa tana sake cewa, "Sannu Unaisa, an samu kai lafiya?" Kasa magana ta sai sun koyar da kai ƙasa da ta. Ajmal kuwa ko da ya ga haka tuni ya sake samun abin tsokana. Na yasa ta gaba ya ce wannan ya ce wancan. Tun tana biye masa har ta rabu da shi, sai da Ummi ta ce ko ya rabu da ita ta huta, ko kuma dai yanzu ita za ta masa abin da zai sa shi dole ya bar wajen. Sanda aka tabbatar lafiyar ta ƙalau, komai lafiya a jikinta da ma bebin, sannan aka ba su sallama suka ɗauki hanyar gida. Ko da Ummi ta tuntuɓi Akmal akan zuwa wankan gida, nunawa ya baya so, don haka ita ma Ummi bata takura shi ba kan dole sai an tafi da ita ba. Don haka ma ko da suka yi waya da mama ta sanar da ita yadda suka yi, ita ma da ya goya masa baya ta akan a bar ta can gidan nata. Ummi ko da kanta ta koma gidan da zama don kulawa da su, tunda ita ce dai kaɗai za ta iya zuwa ta zauna da su. Haka ko kulawar da take ba wa Unaisar, ko da a ce ita ta haife ta, to fa iyakar abin da mahaifiya za ta ma 'yarta kenan. Akmal kuwa tuni tun a asibiti kafin a sallame su yawa yarinyarsa huɗuba da Rumana. Nickname nata da za su riƙa kiranta da shi kuma Afrin. A haka Unaisa ta ci gaba da kulawa da 'yarta, yayin da a gefe guda kuma Ummi ke kulawa da su duka. Ko da ranar suna ya zagayo a cikin wannan ahali, Unaisa ta ga kara da zumunci irin na dangin mijinta. Kyaututtuka kuwa da suka samu har ba a ma maganar su. Ko baffanta ma takanas ya sa aka kawo shi, duk da yadda Unaisar ta so a ce ya yi haƙuri su sun je, amma ina, ya ƙi yarda har sai da ya zo da kansa. Lokacin da aka bashi yarinya ya ɗauka, kuka ne ya ƙwace masa, ba don komai ba sai don ganin jikar ɗan uwansa da ya banzatarwa da ahali, wanda a sanadiyar son zuciya irin tasa har ya kai shi ga aikata aikin da har kullum idan ya tuna sai ya zubar da hawaye, musamman kuma lokacin da zai ga Unaisa ko mama. Idan har ya kalle su ya kuma ga nashi ahalin, sai dai ya ji hawaye na sauka, ba don komai ba sai don ganin mutanen da ya tozarta su ne suke shiryayyu, nasan kuma da ya nuna wasu ga yadda ƙarshen su ya kasance. Wannan abu ba ƙaramin damun Baffa yake ba, haka kullum zaka tarar da shi yana tasbihi da neman gafarar Ubangiji bisa laifukansa da suka gabata, wanda ya sani da ma wanda bai sani ba. 6 years later, FCT Abuja. A can ɓangaren Ummi kuwa, tun bayan haihuwar Unaisa da 'yan watanni, Allah ya azurta ta da samun mijin aure bayan shafe tsawon shekarun da ta ɗauka bata kuma aure ba. Allah ya kawo mata miji har gida. A nan cikin abokan Dad da suke kasuwanci. Allah ya haɗa ta da shi, ya ganta ya nuna kwaɗayinsa na son aurenta. Da yake Dad ya san shi kuma ya san daga gidan da ya fito, shi yasa ba an ɓata lokaci ba aka yi komai, sai dai tarewarta ne da ya kasance ba a nan garin ba ne za ta zauna ba. Saboda shi ma mijin ba nan yake kasuwancinsa ba, yasa sai da aka ɗan ɗauki 'yan lokuta sannan aka tattara aka miƙa ta zuwa birnin tarayya. Shekaru 2 tsakani Allah ya azurta ta da samun ciki. Bayan fama da laulayi da renon ciki da ta yi ta fama da shi, Allah ya sauke ta lafiya, ta samu tagwaye duka mata. Ba tare da an canja musu suna ba ake kiran kowaccensu da asalin sunanta, sai nickname da ake kiran kowacce da shi. Hassana suna kiranta da Ni'imatullah, sai Husaina kuma suna kiranta da Rahmatullah. Fatan Allah ya raya bisa sunna. A gefe guda kuwa a gidan Ajmal, ita ma Fadila ba a barta a baya ba, don a haka yanzu yaran su biyu duka maza. Na farin Abdallah, sai second born ɗin nasu Abakar Sadiq. Ita kuwa Unaisa a yanzu haka yaranta uku, ɗaya mace sai biyu maza, inda sunayen nasu yaran suka kasance Bilal, sai ƙaramin Abdallah da yake da shekaru 2 da 'yan watanni. Kasancewar tsakanin Abdallah da Abdul ba ta wani samun tazara ba sosai mai nisa, shi yasa duk wanda ya kalle su sai ya yi tunanin su ma tagwaye ne, musamman kuma da suke kama sosai da junansu, don duka karanta kamar su ɗaya. Tsawon waɗannan shekaru kan ma iya cewa alhamdulillah, don kowane gida ka leƙa za ka tarar da ɗimbin nasarori da ke tattare da shi ta kowane gefe. Haka ko gidan Baffa, alhamdulillah, yanzu duk al'amura sun sauƙaƙa, don ko shi a cikin gidansa yanzu duka yaransa matan sun yi aure sun tare a gidajen mazajensu. Duk da kasancewar a cikin abokan shashancin nasu ne suka haɗa kansu, har Allah kuma ya kai su ga yin aure a tsakaninsu. Kwance take a falo saman kushin, hannunta ɗauke da waya, ta ƙura mata ido kamar mai nazarin wani abu da yake neman shige mata duhu. Nokin ƙofar falo aka yi, tana ɗaga daga zaune a nan ta furta, "Shigo." Fadila ce ta shigo tana waige da faɗin, "Madam, kina ina ne?" Ɗagowa ce daga kwancen da take tana ɗaga mata hannu. Saurin ƙarasowa ce tana neman gurin zama. "Ke madam, kin saurari labarai ma kuwa?"
Kai ta girgiza mata kawai, har lokacin wayan na hannunta ta kasa ajiyewa. Dan Allah malama, ki ajiye wayan nan, albishir fa na zo miki da shi, wallahi mai masifar daɗi. Sauran ajiyewa ta yi tana faɗin, to na ji, wani albishir ne zaki min haka da wannan ranar? Na tambaye ki wani abu kuwa, shin da kun taɓa zama a wata unguwa ne daban kamar Ja'oji haka? Shiru ta yi tana kallon ta kafin ta ɗaga mata kai alamun i. Shin wani business ma kika taɓa bani labari Abba yayi kafin rasuwarsa? Electrical engineering ne asalinsa, kuma business ɗin kayan lantarki yayi. Alhamdulillah, Unaisa, kin san me na ji kuwa yanzu? Kai ta sake girgiza mata tana kafe ta da ido cike da son ta sanar mata abin da ke bakinta. Wallahi na tabbata ke ce yarinyar da banki suke nema. Ke ce Unaisa da ake nema akan dukiyarta da suke ta ajiya sama da shekaru 8. Kallon mamaki Unaisa take bin ta da shi kafin ta saki wani uban tsaki tana juyawa da faɗin, kai amma ke ma dai ina tunanin kin zare ne shi yasa kike wannan maganar mara tushe. Ni yanzu ina muka ga wani kuɗi a bank da har za a neme mu a kansu? Dukiyar mu kam ta jima da salwanta, saboda haka ma ki bar wannan maganar, ba ta da tushe kuma ba ni bace wacce ake nema. Tana faɗin haka ta sake janyo wayarta za ta ci gaba da karatunta. Saurin riƙo ta Fadila ce, wallahi yar uwata babu zancen wasa a cikin nan. Ki kunna TV ko rediyo ki ji, zaki ji cigiyar da suke. Duk bayan mintuna sai sun yi wannan cigiyar, zaki iya tabbatarwa da kanki, amma babu ƙarya a cikin zance na. Shiru ta yi tana nazarin fuskar Fadila kafin kuma ta girgiza mata kai ta miƙe haɗe da kunna rediyo tana saurare. Kiran da ya shigo wayar ta yasa ta juyawa ta kalli wayar. Nan Baffa ne ta gani yana kiranta, sai da ta kalli Fadila sannan ta ɗauka da sallamarta. Ko gaisuwar da take ma Baffa bai tsaya amsawa ba ya furta, Unaisatu, kina ina yanzu? Baffa, ina gida ne, na zo ne kana nema na? A'a, kafin wannan, shin kin saurari rediyo yanzu? A'a, ta ce masa, sai da ya wata dariya sannan ya ce, maza to ki kunna ki ji abin da ake sanarwa. To, ta sake ce masa, sannan ta ajiye wayar tana sake kasa kunnenta akan rediyon da ta kunna. Sai da suka yi tallace-tallacen su sannan cikin harshen Hausa ta ji an katse tallar da cewa, a madadin First Bank na Najeriya a kuma wannan jiha tamu ta Kano, muke miƙa saƙon cigiyar wata yarinya da aka buɗe account da sunanta mai suna Unaisa Bilal Muhammad. Kira ne ya sake shigowa, lambar Akmal ta gani, don haka kawai sai ta ɗauka jikinta a sanyaye. Baby, me kike yi ne yanzu? Babu komai yayana, wani abu kake buƙata na yi maka kafin ka dawo? No baby, kawai dai ki shirya kafin mu iso ɗin, za ki raka ni unguwa. To, ta ce masa, sannan ta ajiye rediyon haɗe da kashewa, don labaran ma ya fita a kanta, tunda ta ji an ambaci sunanta duk da ba a kai ga ƙarshen maganar ba aka katse ta. Bata jima sosai da gama wayar ba, Baffa ya sake kira. Sauran ɗauka ta yi nan ta jiyo Baffan na faɗin, ‘yan nan ina fatan yanzu kam kin ji da kunnenki ko? Kasa amsawa ta yi shiru. Maza yanzu ba da ɓata lokaci ba, ki shirya ki je bankin nan da suke neman ki, kin ji ko? Dukiyar ki na can a ajiye a hannunsa fiye da shekaru. Shiru ta sake yi tana nazarin maganar. Kenan in dai haka ne maganar Fadila ta zama gaskiya, ko me hakan ke nufi? Ta faɗa a fili daidai nan Akmal ya shigo, shi da Ajmal sun sako yara a gaba, da gudu ɗaya a cikinsu ta yo gurinta tana faɗin, Mami, yanzu muka ji irin sunanki a rediyo ɗin motar Papa. Kallo kawai ta bi yarinyar da shi da ba za ta wuce shekara 6 ba. Kafin ta yi magana tuni Akmal ya ƙaraso inda take. Hannunta ya ja suka bar wajen don ya ga yadda ta koma kamar wata shashasha. Sai dai ta bi mutane da ido kawai. Bedroom ɗinta suka nufa, da zuwa ya zaunar da ita yana kallon ta. Baby, kin saurari rediyo yanzu ko? Wani ya kira ki a waya? Sai da ta kalle shi kafin ta buɗe baki da niyyar magana. Ina fara ji dai ka kira ni, kuma Baffa ma ya kira ni ya sanar min wani abu da ya ɗaure min kai. Kafin shi ma nan Fadila ta shigo take min wani zance da ban fahimta ba. Murmushi kawai yayi sannan ya miƙe ya ɗauko mata hijabi. Shi ya sa mata sannan ya ajiye mata flat shoe a ƙasa. Kalar hijab ɗin jikinta yana miƙa mata hannu. Riƙewa ta yi sannan ta miƙe tsaye tana bin sa da kallo. A haka har suka fito falo riƙe da juna. Za mu je mu dawo. Iya abin da iya faɗa kenan. Da to Fadila da Ajmal suka amsa masa da shi. Sannan suka tattara yaran suka fice da su zuwa gidansu bayan sun kulle nan. Katuwar jeep ɗinsa mai tint ɗin glass ya ɗauka suka fice daga gidan. Direct gida suka nufa suka fara isa. Suka ɗauki mama sannan suka nufi gidan Baffa, shi ma suka ɗauke shi. Daga nan kuma suka ɗauki hanyar da zai kai su branch ɗin bankin da ya bada cigiyar. Ofis ɗin manaja aka kai su, daga nan kuma aka shiga tattarawa akan maganar. Sai da aka yi meeting da wasu manya da ke nan bankin wanda suka zama shaida akan samun masu Samun masu mallakin akawun ɗin da ya yi shekaru a rufe ba tare da ana fitar da kuɗi a cikinsa ba. Bayan an gama komai nan manaja ya sa aka tattara kuɗaɗen a cikin wata ƙatuwar jaka har kimanin naira miliyan 80 da 'yan ɗaruruwa. Ko da ganin adadin zunzurutun kuɗi kawai da aka jibge, banda gold da wasu takardu da suke maɗaukan shaidar mallakar filaye da gidaje da suke ɗauke da sunayen Unaisa da Muhammad. Tuni Mama da Unaisa suka fashe da kuka saboda ganin zallar dukiyar da suka samu a matsayin gadonsu da aka bar musu, wanda a shekarun baya da suke cikin tsanani da ƙuncin rayuwa bata amfana musu komai ba, sai yanzu da komai ya zame musu mai sauƙi sannan suka san da ita. Da ƙyar Akmal ya iya rarrashin Unaisa ta yi shiru, haka mama ma sai da ta yi mai isarta. Sannan ta goge fuskarta tana kana suka tsaya sauraron abin da manaja ke cewa, inda yake ba su shawarar yadda za su fita da ƙadarorin daga cikin bankin, har ya kai ga aya babu wanda ya tanka masa. Sai a nan ne Akmal ya yi gyaran murya, shi ma ya shiga koro nasa jawabin na su bar dukiyar a nan bankin, amma takardun gidaje da filaye za su karɓa su tafi da su. Bayan gama dogon jawabi da cike takardun yarjejeniya, aka damƙa masu takardun gidaje da filaye. Tsabar kuɗi kuwa na aka maida ta ma'adana. Su kuma suka sake kamo hanyar gida. Ko da suka koma gida, a nan ne Baffa ya sake faɗa musu wani abu da ba su san da shi ba game da mutuwar Abban Unaisa da Muhammad. Abin da ya matuƙar ba wa su mama mamaki kenan. Haka ya zauna ya fayyace musu rashin rabansa a cikin gadon, kasancewar Abba ya riga Muhammad mutuwa, kamar yadda mutanen da abin ya faru a gabansu suka shaidawa jami'an tsaro, haka kuma ko su jami'an tsaron abin da suka shaidawa Baffa kenan a asibiti. Sanda aka ɗauko su daga gurin da abin ya faru har aka je asibiti, Muhammad bai daina motsi ba, sai a can asibiti ne bayan an shiga da shi ɗakin tiyata kafin a kai ga yi masa aiki Allah ya karɓi abinsa. Jin wannan labari ba ƙaramin tsoro ya ba wa su mama ba, duk da dai a yanzu komai ya daidaita. Tsakaninsu da Baffan an manta da komai sai zumunci da ya sake ƙarfi a tsakaninsu. Tun bayan bayyanar dukiyar su Unaisa da bayyanar gaskiya daga bakin Baffa, sai abubuwa suka zo masa da sauƙi. Don ko da mama ta nemi shawarar Dad game da dukiya, cewa yayi su fara yin shawara da Unaisa akan abin da take ganin ya dace su yi da duniyar da dukiyar, saboda dukiya dai tasu ce, don haka ba zai kyautu a ce shi kuma ya yanke hukuncin abin da za a yi da ita ba. Ita ma a ɓangaren Unaisa, ko da mama ta faɗa mata, kasa cewa komai ta yi, don haka sai mama ta bata dama akan ta tuntuɓi Akmal ta ji duk yadda suka yi da shi kenan, sai ta sanar mata. Shi ma Akmal a nasa gefen, ko da ta tuntuɓe shi da maganar, shawarar su gwada yin kasuwanci ya bata, tunda dama ɓangaren da ta karanta kenan. Haka ko da ta sanar da mama yadda suka yi, sai take gaya mata ita ma ta yi wannan tunanin, kawai dai ta bar ta ne ta fara jin abin da za ta faɗa kafin ta sanar mata ita kuma. Saboda haka duk sai suka tsaya akan wannan shawara, don suna ganin hakan ba matsala ba ce ba, yin hakan ma daidai ne a gurinsu. Few months leave. Bayan wasu 'yan watanni da bayyanar dukiyar da tun farko ba a san da kasancewarta ba, bare a ce an salwantar da ita, sai Mama da Unaisa suka tsunduma a harkar kasuwanci. Cikin hukuncin Allah kuma komai yana tafiya masa daidai, don hatta Fadila ma abin da suke yi kenan tare dukansu. Ummi ma kuma ba a barta a baya ba, ita ma kasuwancin ta gina a can Abuja da take zaune. Komai dai sai mu ce alhamdulillah, tunda rayuwa ta yi kyau, al'amura sun daidaita. Don zuwa wannan lokacin a gurin su Unaisa har shaguna aka gina musu a wani filin su, suka zuba kayayyaki, plaza guda aka musu mai ɗauke da sunan Alhaji Bilal Plaza da aka ɗora wa bawa uku mai ɗauke da shaguna 15. Duka shagunan maƙare yake da kaya, don idan ka shiga za ka tarar kowanne akwai irin kalar abin da ke cikinsa, kama daga kayan gini, kayan lantarki, kicin da dama ɗakunan gida. Duka dai babu abin da ba sa siyarwa in har ya danganci gida. Idan ta kama ma da mutum ya siya fili, zai iya zuwa gurinsu haɗe da bada kwangilar ginin gidan nasa, su kuma su bada maka gida complete da kayan cikinsa, sai dai kawai ka shiga daga kai sai kayan sawarka, don kuwa hatta magina ma suna da su. Yau ma tafe suke akan hanya duka tare da yara a katuwar luxurious ɗinsu da idan za su fita gidan gaba ɗaya suke tafiya a cikinta. Haka ko lokacin hatta Ummi ma ta zo gari ziyara, wannan ya sa suka ƙara yawa. Suna tafe yaran sai tsokanar juna suke, sun cika motar da hayaniya, yayin da Little Abdul ɗan wajen Akmal ke kuka. Ɗagowa Akmal ya daga kallon magazine ɗin da yake, ya ɗaure fuska. Cikin tsawa ya kalle su yana cewa, Kai da Allah ku rufa mutane baki haka nan. Allah ya sa kuma da sake jin bakin wani a cikin ku, yanzu mu tsaya mu cilla shi waje. Duk suka yi tamkar ruwa ya ci su. Daga haka babu wanda ya kuma magana har suka isa bakin gate ɗin gidan marayun nan na Nasarawa GRA. Ko da zuwan su, mai gadin gurin ya buɗe musu gate suka shige, don dama ya saba ganin wannan ahalin a lokuta da dama sukan kawo ziyara. Bayan shiga su, direct office ɗin manajan gidan suka nufa. Bayan an sauke kayan da suka zo da su na tallafi kamar yadda suka saba, su kuma suka shiga ciki don zagayawa. Babu ɗakin da basu shiga ba a gidan. Wurin da ya fi kowanne ba su tausayi da har ya sa su kuka shine wani ɗakin da suka shiga suka tarar da ƙananan yara, wasu jarirai a cikin gadaje a kwance, wasu kuma sun ɗan fara tasawa. Haka wasu kuma cikinsu suna ta yunƙurin koyon magana. Da ƙyar suka fito a wannan ɗakin, idanunsu duka sai zubar da hawaye suke cike da tausayin waɗannan bayan Allah da ƙaddarar rayuwa ta ajiye su a nan. Haka duka jikinsu a sanyaye suka kama hanyar komawa gida, kowa zuciyarsa cike da tsananin tausayi. Ta masu sauraro, ana muka kawo ƙarshen wannan labari mai suna Zaɓin Wazambi. Da ƙarshe ni kuma Mami ba nake mana fatan Ubangiji Allah ya tsare mana zukatanmu daga cin dukiyar marayu da rashin tausansu da kuma ha'intarsu da kuma ma cin dukiya ko ma wace iri wadda ba taka ba. Allah ya sa mu dace. Amin.